Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ƴan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da warhaka, barkamu da wannan lokaci. Ni ne dai Ammar Abdulmumin Muhammad. A baya na yi bidiyo yadda ake cika sallah a tsari na addini, wanda na kwatanta yadda ake cika sallah asuba da azahar da la'asar. Nace zan yi bidiyo in Allah ya yarda, zan yi bayani dalla dalla a fayyace yadda ake cika sallar magariba da kuma isha'i insha Allah. Wato a kullum ina faɗa cewa ita sallah, idan ka shigo masallaci, abin da ka samu tare da liman kai su ne na farkonka. Kenan abin da in ka tashi za ka yi, za ka ciko na baya ne, wanda shine magana da tafi ƙarfin dalili, tafi ƙarfin hujja, bisa hadisi na baya da na kawo muku wanda Annabi ya ce a cika ne. Duk hadisan da suka tabbata akan cika sallah, Annabi yana magana a cika ne, ba a rama ba. Hatta nassin wanda ya zo faqadu, ya ce ku cika, shi ma cikawa yake dan ka bi nassin hadisi a karatu insha Allah. Muna fata Allah ya taimake mu. Amma zan faɗa maka kai mai kallo na wani abu guda. Wato a sallah idan kai ramuwal, ba wai sallaka ta ɓace ba ne, sallaka ta yi. Ka rama ɗin, ka cika, duk wanda ka yayi, domin fatawar Malikiya su suna ganin ramawa ma ake, ba cikawa ba. Al'ayi hal, in ka cika ɗin da in ka rama ɗin, duk wanda ka yi yayi. Muna fata Allah ya taimake mu. A ƴan wa, a baya mun tsaya akan sallar abin da ya shafi la'asar, azhar da la'asar. Yawan Allah da za mu yi tsora akan al-maghrib, al-isha, ma'ana yanda ake cika salloli na magariba da na isha'i. A ƴan wa, na ka na farko da na ba da misali shine, misali ka shigo masallaci, da ka zo sai ka samu raka'a biyu na ƙarshe, raka'a ɗaya ta magariba ta farko wadda ake karanta Fatiha da sura a bayyane ta huce ka. Kamar yadda ku sani cewa ita sallar magariba, rako'in biyun farkon ana karanta karatu ne na Fatiha da sura a bayyane, raka'a ɗaya ta ƙarshe shine ake karatun Fatiha a me? A ɓoye. To yanzu kai misali ka zo masallaci, sai ka tayar da liman da mamu tuni sun yi raka'a guda wadda ake karanta Fatiha da sura a bayyane, an tashi za a yi ta biyu wadda ita ma za a karatun Fatiha da sura ne, sai a zamna. To a nan gurin kaga ka rasa raka'a guda kenan. A nan gurin ya za a yi? Yadda za ka yi karama wanda ka rasa raka'a ɗaya, ka samu biyu ka rasa ɗaya, shine za ka tashi da farko ka kawo raka'a guda, Fatiha kaɗai a ɓoye, domin sallah cika ta ake. Kai yanzu biyu ka samu, da aka kawo wannan bin da ka samu su ne binka na farko. Za ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, karatun Fatiha a ɓoye, ba a bayyana ba. Ina fatan kun fahimta. Akwai kuma ka na biyu, misali ka zo masallaci sai ka ta yadda raka'ar da ka samu raka'ar ƙarshe ce ta magariba wadda ake karanta Fatiha kaɗai a ɓoye, ma'ana rakoyin guda biyu wanda ake karanta Fatiha da sura a bayyane su ne suka huce ka, su ne baka samu ba. Kaga a nan gurin kai ka samu raka'a ɗaya ta ƙarshen liman, amma ita ce ta farkonka. Yanda za ka yi karama shine za ka tashi ka kawo raka'a ta farko, raka'a biyu ake binka, za ka tashi ka kawo raka'a ɗaya ta farko, karatun Fatiha da sura a bayyane. Idan ka kawo, sai ka zamna ka yi zaman tahiya na farko. Idan ka zaman tahiya na farkonka, sai ka tashi kuma ka kawo raka'a guda, karatu a ɓoye, Fatiha kaɗai. Kaga ka cika kenan. A nan gurin me ya faru? Ka samu ɗaya, ka rasa biyu. Kenan biyun yadda za ka yi ka cika su, za ka tashi ka kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ka zamna ka yi zaman tahiya na farko, sai ka tashi kuma ka kawo Fatiha kaɗai, kuma karatu a ɓoye, Fatiha kaɗai. An lura? Ina fata an fahimta. Wani zai ce mini, to ai sallar ta zamanto duk karatun Fatiha. A nan gaba duka zai bayani in Allah yadda. Mu zo sallar isha'i. Sallar isha'i yan wa akwai ka uku. Ka ta farko, misali ka zo sai ka samu raka uku, raka ɗaya ta huce ka. Misali da ka zo masallaci sallar isha'i, sai ka tayar da liman da mamu tuni sun yi raka a farko wanda ake karanta Fatiha da sura a bayyane. To a yanzu kai ka zo ka samu uku, ɗaya ake binka. Za ka tashi ka kawo raka'a guda, Fatiha kaɗai a ɓoye, Fatiha kaɗai a ɓoye. Wannan ukun da ka samu su ne ukun ka kai na farko, ɗaya ce ake binka. Da ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, karatun Fatiha a ɓoye, ba a bayyana ba, sai ka zauna ka yi ta ya ka sallame. Ka na biyu, ka zo masallaci ka samu raka'a biyu na ƙarshe wanda ake karanta Fatiha na sallar isha'i. Rakoyin guda biyu na farko wanda ake karanta Fatiha da sura a bayyane su sun wuce ka. Sallar isha'i ce, da ka zo masallaci ka tada da za a yi zaman tayyan warko, kaga tuni liman da mamu sun yi sallah rakoyi guda biyu na isha'i, karatun Fatiha da sura a bayyane. Yanzu kai ka samu biyun ƙarshe ne wanda ake karanta Fatiha a ɓoye. Yanda za ka yi tashi, za ka yi ka kawo rakoyi guda biyu, Fatiha kaɗai a ɓoye, a ɓoye. Wani sai ce, to ai yanzu ya kasance kenan kayi raka huɗu, Fatiha kaɗai.
To ku sani, idan mutum ya yi sallah da Fatiha kaɗai bai yi karatu sura ba, sallar shi ba ta ɓaci ba, sallar shi ta yi. Ka yi Fatiha kaɗai ba ƙara karatu sura ba, sallar ka ta yi. Wanda a nan gaba zan yi bidiyo, zan faɗi hadisai da bayanai in Allah yadda aka yi. Ka na gaba, misali ka zo masallaci sai ka samu raka'a ɗaya a sallar isha'i. Raka'a ɗaya da ka samu ita ce raka'a ƙarshe ta sallar isha'i. Kenan rakoyi guda uku sun barka. An lura? Kenan kawo sallar isha'i ka samu raka'a ɗaya, rakoyi uku na farkon sallar isha'i sun barka. Abin da zaka yi shine zaka tashi ka kawo raka'a guda uku ne. Raka'a guda uku ake binka. Ya za yanzu? Za ka kawo raka'a ta farko, karatun Fatiha da sura a bayyane, sai ka yi zaman tahiya na farko, sai ka tashi ka kawo kuma rakoyi guda biyu, Fatiha kaɗai banda sura a ɓoye. Isha'i ka zo ka samu ɗaya ta ƙarshe, ka rasa ukun farko. Idan ka tashi zaka kawo ɗaya, karatun Fatiha da sura a bayyane, sai ka zamna. Idan kai zaman tahiya, sai ka tashi ka Fatiha kaɗai, karatu a ɓoye, rakoyi guda biyu, sai ka sallame. Wannan haka ake rama sallar magariba da isha. Ina fata ɗauwa ka gamsu, ka kuma fahimci yadda ake rama su insha Allah. Da haka yan uwa, nan zan dakata. A nan gaba in Allah da zan yi bidiyo na musamman, zan jero ƙabli da ba'adi ɗaya bayan ɗaya, filla filla. Zan yi bayani a tableau, ƙabli, ba'adi, ƙabli, ba'adi. In Allah yadda a nan gaba zan jero bidiyo ka ɗaya bayan ɗaya. Domin samun bidiyo ka ne zai nan gaba, ka bi ni a shafina na saman YouTube, Alfasaha Institute Online, zaka same ta, kamar subscribing zaka riƙa samu, ko kuma ka same ni a saman Facebook ta hanya Ammar Abdulmumin Muhammad sunana, zaka samu kwantina kana min suivre, zaka samu duk karatun zan dora kan kabli da badi, ko kuma a saman lambar wannan ta WhatsApp domin saka cikin group da zaka riƙa samu insha Allah. Wannan bidiyo yana da fa'ida da yawa domin ƴan uwa su waye akan yadda ake cika sallah. Ka daure ka tura wa ƴan uwa su fa'idanta. Wallahi idan ka tura suka gani, suka gyara, suka koya, zaka samu ladan su insha Allah. Wassalamu.